Me yasa ƙasar da ake ganin tafi kowace ƙarfin soja a duniya za ta ɗauki tsarin ƙera makamai da ƙasar da ake gani tana baya ta fuskar tattalin arziki da ci gaban zamani? Wannan ita ce tambayar da ta bar masana tsaro da yawa cikin ruɗani. Yayin da Amurka ke alfahari da manyan makamai masu linzami da tsada, yanzu ta karkata ga satar fasahar jirage marasa matuƙa na Iran, wanda ake kira da talakan makami, domin mayar da martani mai ban tsoro. Wannan ba wai labari ba ne kawai na ƙera makamai, wannan labari ne na yadda ake amfani da hikimar abokan gaba domin a ruguza shi, da kuma yadda yaƙi ke canzawa daga amfani da ƙarfin kuɗi zuwa amfani da dabara mai rahusa amma mai kisan gaske. A fagen daga na zamani, ba kullum ne wanda ya fi kashe kuɗi yake cin nasara ba. Amurka ta gano wata gaskiya mai ɗacin gaske: makamai masu tsada irin su Tomahawk cruise missile da darajarsu ta kai dala miliyan 2.5 ba su da tasiri sosai akan abokan gaba da ke amfani da jirgin Shahed na Iran, wanda farashinsu bai wuce dala 35,000 ba. Wannan ya tilasta wa Pentagon yin abin da ba a saba gani ba, inda suka ƙwace wani jirgin Shahed 136 na Iran, suka ɓalle shi, suka yi kace-kace da shi domin su yi nazarin cikinsa. Sannan suka yanke shawarar ba kawai su kwafe shi ba, a'a, su inganta shi zuwa wani mataki da Iran kanta ba ta taɓa tsammani ba. Sakamakon shine ya fito da sabon jirgin drone, wato Lucas na Amurka, wanda a zahiri tagwaye ne da jirgin Shahed, amma a baɗini ya sha bamban nesa ba kusa ba. A nan ya kamata mu ɗan yi nazari kaɗan. Shin me yasa Iran ta zama barazana ga Amurka ga irin waɗannan jirage masu rahusa? Amsar tana cikin wata kalma, wato swarm, ko kuma a Hausance mu ce gungu. Jirgin Shahed na Iran ana harba su ne da yawan gaske a lokaci guda. A wani lokaci sukan taho kamar taron ƙudan zuma, suna hayaniya a sama, sannan ba su da idon gani, wanda aikinsu kawai shine su faɗa kan abin da aka saita su. Amma suna da tasiri saboda yawansu yakan sanya garkuwar abokan gaba ta kasa kakkaɓo su duka. Sai dai a yayin da Amurka take sace wannan fasaha, ta ga nakasun wannan tsari. Shahed yana dogaro ne da GPS na farar hula, wanda za a iya damfararsa ko a kashe siginar ɗin cikin sauƙi. Don haka Amurka ta yi amfani da wannan dama wajen sanya fasahar tafi ƙarfin GPS a cikin nata jirgin. Amma sai dai tambaya ita ce, idan har za a iya ƙera makami mai ƙarfin basira a farashi mai rahusa, shin muna ganin ƙarshen zamanin manyan makamai masu tsada ne? Bari mu duba ainihin abin da ya faru lokacin da injiniyoyin Amurka suka buɗe cikin jirgin Shahed na Iran. Sun yi mamakin ganin yadda aka cika jirgin da kayan lantarkin da kasuwar Amurka ce ke kerawa. Wannan ya nuna cewa Iran ta yi amfani da fasahar da ke kasuwa don ƙera makamanta. Amma sai dai sabon jirgin na Lucas na Amurka ya ɗauki wani sabon salo. Maimakon ya dogara da GPS kaɗai, yana amfani da fasahar optical terrain matching ne. A Hausance za mu iya cewa daidaita yanayin ƙasa da hotuna. Wanda yadda wannan ke aiki shine jirgin yana da kyamarar da ke ɗaukar hoton kansa yayin da yake tafiya. Sannan a cikin kwakwalwar jirgin akwai taswirar 3D ta yankin da aka riga aka sanya. Yayin da yake tashi, yana kwatanta hoton da yake gani a ƙasa da kuma taswirar da ke cikin kwakwalwarsa. Wanda wannan yana nufin cewa ko da abokan gaba sun kashe GPS, jirgin Lucas ba zai ɓata ba, zai ci gaba da tafiya ta hanyar kallon inda yake da wannan kyamarar da take jikinsa. Yana gane duwar wasu, kwarurruka da hanyoyi har sai ya isa inda aka harba shi. Wannan wata fasaha ce wanda a da ana samunta ne kawai a cikin makamai masu tsada, amma yanzu an sanya ta a cikin ƙaramin jirgi mai rahusa wanda Amurka ta ƙera. Bugu da ƙari, Shahed na Iran yana amfani da injin babur mai hayaniya ne, wanda aka kwatanta ƙararsa da irin jirgin yaƙi na Jamus wanda ta yi amfani da shi a yaƙin duniya na biyu. Amma Lucas na Amurka Sun sa masa inji mafi ƙarfi da kuma inganci. Duk da cewa an rage nisan da jirgin zai iya tafiya zuwa kilomita 800 saboda an rage yawan man fetur ɗin da zai sha don a samu damar sanya kayan leƙen asiri. Sannan yayin da Shahid na Iran yake iya ɗaukar nauyin bam wanda ya kai kilo 40 zuwa 50 don yin ɓarna a fili, Lucas na Amurka yana da zaɓin ɗaukar bam mai fasa tankokin yaƙi, wato anti-tank warhead, wanda wannan bam ɗin yana aiki ne ta hanyar narkar da ƙarfe da ƙarfin tsiya don ya huda sulken tankin yaƙi. Haka kuma dabarar kai hari ta sha bamban, dukkansu suna yin ruwan bama-bamai, wato dive, inda suke faɗowa daga sama da ƙarfin gaske, amma sai dai Lucas na Amurka yana da ikon sauya alkibla a kowane lokaci idan ya ga cewa abin da yake bi ya motsa. Shahid kuma da zarar an harba shi baya iya juyawa, yana tafiya ne kawai zuwa inda aka saita shi. Wanda wannan ya baiwa sojojin Amurka damar amfani da jirgin wajen farautar abubuwan da ke motsi kamar motocin yaƙi da ke gudu a filin daga, maimakon kawai su riƙa harba shi zuwa gine-gine da baya motsi. Bari kuma mu yi lissafin kuɗi. Makami mai linzami na Tomahawk guda ɗaya yana cin kuɗin da zai iya ƙera jiragen Lucas guda 71, wanda wannan yana nufin cewa a kuɗin makami guda ɗaya Amurka za ta iya tura gungun jirage guda 70 zuwa kan abokan gabarta, wanda wannan ya zama wani lissafi da ke sanya tsoro a zukatan sojojin da ke dogaro da garkuwar makamai masu tsada. Haka zalika an gano cewa Iran tana samun injinan jiragen nata ne ta hanyar kwafe injinan Jamus da ake kerawa a China, wanda wannan ya nuna kwarewar injiniyoyin fasaha na Iran wanda suke kera wannan makamin, inda suke iya sarrafa kayan aikin da ake amfani da su wajen kera babura da injinan ban ruwa, su kuma juya su su zama makamai masu hallaka dubban mutane. Wanda a ƙarshe wannan ke nuna mana wani darasi guda ɗaya: yaƙin duniya yana canzawa, ba wai kawai mai ƙarfi ba ne zai yi nasara a koda yaushe, sai dai duk wanda ya iya amfani da dabara da tattali, to filin daga yana hannunsa. Amurka ta koyi darasi daga Iran kuma ta mayar da martani da fasahar da ta fi ta Iran ɗin. Amma tambaya a nan ita ce, shin wannan tseren ƙera makamai masu rahusa inda kowace ƙungiya za ta iya mallakar jiragen yaƙi masu yawan gaske irin su Shahid? Lokaci ne kaɗai zai ba mu wannan amsar. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.